Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. 'Yan matan amarya uku ne tare da amarya a wani keɓaɓɓen ɗaki, inda nan ne aka tsara wa amarya kwalliya wadda ta fito da ainihin kyawunta, domin ita kanta Dija ma ba baya bace wajen kyau da diri, wadda fatarta ta kasance ita ba fara ba, ba kuma baƙa ba. Fatar ta tamkar fatan mutanen Ethiopia haka take, ga manyan idanu da take da su dara-dara kuma farare tas da yalwar zara-zaran gashin idanuwa. Sannan ita ba doguwa ba ce ba kuma gajera ba ce, tana cikin matsakaitan mata mai ɗan jiki da shape daidai da ita. Doguwar riga ce jikinta kalar golden da ƙyalli-ƙyalli na net da stones wanda aka yi kwalliyar rigar da shi. Head ɗinta ma golden color ne, ta yi matuƙar kyau na kece raini fuskan nan tata wadda ta kasance ko da yaushe a ɗaure take, yau ma hakan ya kasance, amma hakan bai hana tsantsar kyawun ta bayyana ba. Mayafi aka kawo mai tsadar gaske aka lulluɓa mata a kanta. Wayarta ce ta fara haske, da sauri ta cire pin ɗin wayar, text ne ya shigo kamar haka: "Hello, in the next 5 minutes idan baki fito ba, wallahi ba zan je wajen taron nan ba. Waye yaronki da zaki shanya mu anan muna zaman jiranki?" Wani mugun takaici ne ya rufe ta, wato ya fi ƙarfin ya kira ta a waya ma, sai dai ya yi mata text. Kwafa ta yi haɗe da girgiza kai cike da takaici, a cikin ranta ta ce, "Za ka shigo hannuna ne, ɗan renin hankali kawai." A zahiri kuwa ta ɗago idanuwanta cikin mayafi tana kallon su Tima suna kashe mata selfie. Murmushi ne ya lulluɓe ta, da ƙyar ta buɗe baki cike da takaici ta ce, "Ku bar ɗaukar hotunan nan haka, mu ake jira a wajen nan, don yanzu haka Prince ya turo min da text suna waje." Dariya Sunita ta kama yi, soyayya kenan. Wannan wani irin ango ne da baya kiran amarya sai dai ya mata text? Tima Dola ta karɓe zancen, "Ke dai bari zai baby. Wannan angon da abokanansa ga baki ɗayansu 'yan jin kai ne, domin ba su neman mu sai amaryarsu kawai. Za mu rama wajen siyan baki." Suka sheƙe da dariya ga baki ɗayansu irin shakiyancin ƙawaye. A kula Dija ma ta ce, "Kun fiye shegen magana wallahi, don Allah ni maje." Sai da suka kakkashe hotuna da Dija ma sannan suka fito, tana tafe kamar ba za ta taka ƙasa ba, ga wani uban takalmi mai shegen tsini da kyau wanda ta sa tana takawa a hankali. A ƙofar harabar gidan suka ga motoci reras na abokanan angwaye. Cike da zumuɗi, Sunita ta buɗe baƙar mota za ta shige. Ahmad ya juyo da sauri ya dakatar da ita. "Mota amarya da ango ce wannan." Turistai ta juya tana kallon Yarima wanda ya haɗe gira sama da ta ƙasa, tamkar bai taɓa dariya ba. Haka ta juya ta wuce abinta. Dija ma na sako kafa cikin motar, kamshi ya baibaye motar tamkar an yi barin turare. Ta gyara zamanta a baya kusa da Yarima ta zauna. Ahmad ya rufo musu ƙofar sannan ya zagaya gefen direba seat ya shiga ya zauna. Ta gilas ɗin motar yake kallon su yana dariya ƙasa ƙasa cike da zolaya ya ce, "Ranki ya daɗe. Sarauniya Dija ma, amaryar sarki mai jiran gado. Allah ya sanya alkhairi." Murmushi cike da ƙasaita ta yi sannan ta amsa cikin sassanyen murya, "Na gode." Ɗaura fuska Yarima ya ce, "Ahmad, ka manta uwar gida ce ita? Nan gaba kaɗan amaryar za ta shigo wanda za ta ci girma ta bar wa amaryar zama sarauniya. Tunda ita babba ce." Ya waigo ya kashe mata ido ɗaya ya ƙare magana cikin renin hankali. Takaici ne ya lulluɓe ta. Suna tafi a hankali a mota kusan sekon 30 tamkar ba za ta ce komai ba. Tsulum ya ji ta ce, "Sai na so na ba da ƙofa wata za ta shigo gidan mijina. Domin mijina nawa ne ni kaɗai. Kuma ba a yin sarauniyoyi sai dai a ce sarauniya. Mulki da sarauta na 'ya'yan asali ne, ba wai na tsintattu ba waɗanda aka ɗauko su daga kwararo." Ta wurga masa harara. Daidai lokacin da suka ƙaraso wajen, motar ta tsaya ta yi fakin. Da sauri Fatima ta yi wanka ta fito bayan sun kammala ayyukan duka, duk da yadda ranta yake a ɓace, Allah Allah take yi kawai ta fito wanka ta zo ta shirya. Amma ba ta jin wannan dalilin zai iya hana ta zuwa duk da zuciyarta a takura take. A ɗakinsa ta tarar da Bilkisu riƙe da kaya tana jujjuyawa. Turis Fatima ta yi tana kallon kayan da ke hannun Bilkisu wanda aka bi su aka yi musu sala-sala yankan wulaƙanci da almakashi. Dafa ƙirji Fatima ta yi, zuciyarta na tsananin bugawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan waye ya wannan aikin?
Girgiza kai Bilkisu ta yi ta ce, "Ni na san za a rina, wai an ari zanin mahaukaciya, domin ɗazun da safe na ga lokacin da Rahane ta shigo ɗakin nan, kuma zato zunufi ko da ya kasance gaskiya. Ita ce ta shigo ta yi mugun aikin nan, ko tantama ba na yi." Hankalin Fatima ba ƙaramin tashi yayi ba, ta ƙaraso inda Bilkisu ke zaune, hannunta riƙe da kaya, ta amshi kayan, ta shiga jujjuyawa tana girgiza kai. Take hawayen baƙin ciki suka shiga zubowa a idanuwanta, ta sa gefen ɗan kwalinta ta shiga gogewa, sannan ta ɗaga kai ta dubi Bilkisu wadda ta tsare ta da idanuwa. Wai duk wannan wulakancin da ake yi min saboda na fito a matsayin shegiya ne? Ko ko saboda ƙaddara ta faɗa min akan Habibu shi yasa ake ƙoƙarin a ga bayana ne? Shin ni na ɗora wa kaina rayuwar gidan marayu ko kuma Allah ne ya ɗora min ita? Ko ko ganin da suke min a can suna da tabbacin cewa ni ɗin shegiya ce marar uba? Ko ko Allah ya riga ya ƙaddara cewa mutuwar Habibu a hannuna take, wannan dalilin yasa kowa baya ƙaunata? Me na yi haka? Wani irin bala'i ne wannan? Tsirara ake so a dinga gani na a waje kenan koko me hakan yake nufi? Na shiga uku Bilkisu. Ta rushe da kukan takaici, ta yi jifa da rigar hannunta. Take ta durƙushe a gurin ta fashe da matsanancin kukan baƙin ciki. Janyo jiki Bilkisu ta yi ta matso kusa da ita ta shiga lallashinta, "Haba Fatima, ai ya kamata zuwa yanzu ki sabarwa da kanki wannan baƙin ciki da takaicin da ake kunsa miki. Azabar ki ta ƙaru ne saboda Kabir yana son ki, ba don haka ba da wani zancen ake yi. Ni dai fata na don Allah Fatima ki kwantar da hankalinki, kada ki bari wannan abin da ake miki ya shafi soyayyarki da Kabiru. Ba na so ki sawa kanki damuwa don Allah." Daga kai Fatima ta yi tana jinjina kai, idanuwanta manne da guntun hawaye. "Bilkisu, lokacin da zan rama wannan baƙin cikin da nake kunsa yana nan tafe, kuma na tabbata Ubangiji zai bani dama. Lokacin da kowa na gidan nan zai fara tunanin anya ni ce kuwa, don wallahi kowa sai na bashi mamaki. Na yi alkawarin duk wanda ya zalunce ni ya cutar da ni ba zan cuce shi ba, ba kuma zan ci zarafinsa ba, amma ina da hanya mafi sauƙi da kowa sai ya ji a jikinsa. Wallahi zaki ce na faɗa miki, Allah duk ba zan ƙyale su su sha ruwa cikin salama ba." Jinjina kai Bilkisu ta yi cike da jin daɗin kalaman Fatima ta ce, "Ina goyon bakinki 100% ‘yar uwata. Allah ya cika mana burinmu na alkhairi." Amin. Bilkisu ta sa hannu ta share hawayenta, sannan ta miƙe ta je inda kayanta suke, ta ciro wata doguwar riga baƙa mai adon flowers farare. Ta sanya a jikinta da ɗan mayafinta mai girma, ta yane gashin kanta da shi. Ba ƙaramin kyau ta fito ta yi ba, ras ta fito a balarabiya. Ita ce Bilkisu sai bin Fatima take yi da kallo kawai, tana girgiza kai haɗe da guntun murmushi. Uniform ɗinta Bilkisu ta mayar a jikinta, ta shirya tsaf, suka fito tare suka nufi wajen bikin. Ko da isowarsu wajen, wuri ya kace mai, ana ta faman ciye-ciye da lashe-lashe, masu sabin mutane abinci sai kaiwa da komowa suke yi. Idanuwa Rahane ne suka sauka akan Fatima wadda take tsaye can gefe tana karewa kowa kallo a cikin gidan, tana murmushin takaici. Yarima kuwa tunda ta kalle shi sau ɗaya ta ji wani mugun kishi ya taso mata, ta kau da kanta saboda 'yar ƙwallon da ta ciko mata tsakiyar idanunta. Durƙusawa Rahane ta yi ta bayan Dijama inda dama nan ne wajen tsayuwarta kasancuwarta baiwarta, ta ɗanyi ƙasa da muryarta kaɗan ta ce, "Ranki ya daɗe, ga Fatima can tsaye ta gefen hannun damanmu, ɓangaren da aminanki suke zaune." Da sauri Dijama ta ɗago kai ta maida dubanta inda Rahane take faɗa mata, ai kuwa direct idanuwanta suka sauka akan Fatima wadda ke tsaye tamkar Balarabiya. Ta yi matuƙar kyau wadda ita kanta Dijar mar sai da ta shagala da kallonta, sannan ta ɗan yi tsaki ta kwanto da kanta cikin izza ta ce wa Rahane, "Kira min ita nan gurin." Rahane jiki na rawa ta ƙarasa wajen da Fatima ke tsaye, ta sa hannu ta taɓa ta haɗe da cewa, "Ke hawainiya mai rikida, ki je, uwar gijiyana tana kiranki." Murmushi ne ya subuce wa Fatima jin sunan da Rahane ta kira ta da shi, ta ce, "Na koyi rikida ne kafin lokacin rikidar tawa yayi, domin nan gaba kaɗan zan rikide in koma hawainiyar asali kamar yadda kika kira ni." Galala Rahane ta yi tana kallon Fatima wadda ta soko waɗannan maganganun, fuskar ta ɗauke da murmushi tamkar ba ita ta yi magana ba. Ganin kallon da Rahane take mata yasa ta ce, "Mu je ko?" Ta ɗaga mata gira. Jiki a sukwane Rahane ta yi gaba, Fatima na biye da ita. Suna sunkuyewa cikin mutane, take idon Fauziya ya sauka akan Fatima wadda take tarba ido tuntuni tana neman ta dama. Har inda suke zaune Fatima da Rahane suka ji. Dan durƙusawa Rahane ta yi ta ce, "Ga taran ki ya daɗe, na kira ta."
Ɗago kai Dija ma ta yi ta watsa mata wani mugun kallo, sannan ta buɗe baki cike da wulaƙanci daga dara ta soma magana. Wa ya baki umarnin canja kaya daga kalar ja zuwa wani kala daban? Ko kin samu ‘yanci ne daga bauta zuwa cikakkiyar ‘ya kamar kowa? Daurewa Fatima ta yi ta danne abin da ke cin zuciyarta ta ba ta amsa da ya kamata in sabunta kayan jikina ranar bikin iyayen gijina domin in taya su farin ciki a wannan rana da ta kasance rana mafi farin ciki a gare su. Amma sautin muryar Fatima ne ya sauka a kunnen Yarima wanda ke zaune a wajen kamar mutum mutumi. Jin muryar Fatima ya haddasa masa faduwar gaba wadda bai san dalilinsa na hakan ba. Kasa jurewa ya juyo gefen da yake jin sautin amma muryar tana tashi, yayi daidai da ɗagowar idanun Fatima wanda suka haɗu da na juna. Yarima take ya ji wani abu tamkar shokin na yawo a cikin jikinsa. Tozali da ya da kyakkyawar fuskar Fatima ya haifan masa da hakan. A jiya zuciya ya sauke yana ƙare mata kallo, yayin da ita kanta Fatima da ƙyar ta tattaro nutsuwarta ta kawar da idanuwanta daga cikin nasa. ‘Yan matan amarya da ke can gefe idanuwansu suna kan Yarima da Fatima. Da sauri Sunita ta zunguri Tima Dola ta ce, "Wai kin ga kallon da Prince yake yi wa waccan kyakkyawar yarinya kuwa? Kuma a gaban Dija ma fa, amma dubi ta kasa taking action a kai." Cikin ƙasa da murya, Tima Dola ta ba ta amsa. Tsohuwar budurwarsa ce wadda take a matsayin baiwa a gidansu yanzu haka. Ni na ji a majiya mai ƙarfi ma ita zai aura nan da watanni kaɗan. Zaro idanu Sunita ta yi tana jinjina kai. Tab Dijan, aiko Dija ma ta gama yawo duk ranar da wannan yarinyar ta shiga gidan mijinta a matsayin kishiya. Dan daga ganin yadda suke kallon juna suke jifan juna da kallon soyayya, kin san soyayyar su mai tsanani ce. Dariya suka kama yi ƙasa ƙasa suna ƙarewa Dija ma kallo wadda ta cika ta yi fam tamkar za ta fashi. Juyawa Fatima ta yi da tafiyar nan tata mai matuƙar jan hankali. Yarima ya bi ta da kallo haɗe da lumshe idanuwansa, ya saki sassanyar ajiyar zuciya, sannan ya juya da kallonsa ga Dija wadda idanuwanta suka kankance saboda tsantsar kishi, ya ce, "Ya kamata ki koyi yadda ake kallon soyayya ko da mijinki saboda gaba." Abin da ya raɗa mata kenan a kunnenta. Ya koma ya jingina da kujera tamkar ba shi ya magana ba. Can gefe Fatima ta nema tebul ta zauna. Tana sauke numfashi minti minti tana sauke ajiyar zuciya wadda bata san dalilin ta na yin hakan ba. Murya ta jiyo a gefenta ana magana. Da sauri ta waiga, cikin masu kawo abinci ne, ya tsaya kanta ya ce, "Ranke daɗe, me za a kawo miki kici?" Kausar da ke tsaye a gefe ta karɓe zancen da waye ce maka baƙuwa ce a wajen nan? Baiwa ce ta canza kamanni ta shigo domin yin basaja cikin mutane. Saboda haka ba sai ka kawo mata komai ba, matsayinka ya fi nata ma a wajen nan. Don haka kai ta kanka, ta ƙarasa maganar tana watsa Fatima wata uwar harara haɗe da jan tsaki ta bar wajen. Takaici ne ya lulluɓe Fatima, ba tare da ta ce komai ba ta ci gaba da zama a wajen kawai tana bin kowa da komai da ke gurin da kallo. Minti kaɗan Fauziya ta ƙaraso tebul ɗin Fatima. Ta ja kujera ta zauna haɗe da miƙa mata hannu tana murmushi ta ce, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam," Fatima ta ce haɗe da maida mata da martanin murmushin da take jifanta da shi, sannan ta ce, "Sai yanzu nake ganin ki? Haba Faiza, na ɗauka za ki zo da wuri ai mu taho tare." Gyara zama Fauziya ta yi tana faɗin, "Ki haƙuri, ban zo wajen nan da wuri ba ne, kuma saƙonki shi ya zaunar da ni na tsaya ina ɓata lokaci ina jira ya iso." Cike da rashin fahimta Fatima ta ɗan kalle ta. "Eh wallahi, tsaraba ce aka kawo wa mamanmu daga Nijar, shine na tsaya ɗiban miki. Kilishi ne da wani turare ɗan Agadas, kya rinƙa shafawa idan kin yi wanka." Daɗi ne ya kama Fatima ta ce, "Kai, amma na gode sosai wallahi, ina matuƙar son ƙamshi. Amma sai dai ban san yadda zan yi in samu ba. Gaskiya na gode sosai Faiza, Allah ya bar zumunci." Jinjina kai Fauziya ta yi tana kallon kyawun halittar da Allah ya yi wa Fatima. Wani haushi ne ya turnike ta, take ta ji tamkar ta shaƙe ta ta mutu. Dan ita haushin da take ji wannan basajar da take a matsayin Faiza kaɗai daurewa take yi. Jinjina kai kawai take yi tana kallonta tana murmushi, zuciyarta ke raya mata, matuƙar kika shafa turaren nan kin gama yawo yarinya. Domin jaɓa sai ta fi ki mutunci a wajen wanda kike rawar kai a kansa. Dan kallonta Fatima ta yi, ganin yanayinta duk ya canza, ya sa ta ce, "Faiza, ko dai baki da lafiya ne? Me kika gani? Yanayinki ne na ga duk ya canja, kamar baki da annuri sosai a saman fuskarki, ba kamar ranar da muka fara haɗuwa ba." Girgiza kai Fauziya ta yi, ta ce, "No, ba komai, kawai yanayin ne dai sai a hankali." "To, Allah ya sauwaƙe." Ɗaga mata kai kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba, duk yanayinta ya canza ba kamar jiyan ba.
Sannan yau tana yi mata magana a taƙaice, saɓanin jiya da take bubbuɗa mata kalamanta. Korar tunanin ta yi, kawai ta ci gaba da juya turaren da ta bata. Shagali kawai ake yi, 'yan matan amarya sai cashewa suke yi, yayin da Hajiya Babba da tawagar ƙawayenta suka zubar da naira iya naira suka yi liƙi. Fitowa dubu da amarya za ta yi sai ta yi rawa. Yarima baya fitowa, duk abin da suke yi yana zaune kawai yana kallon su tamkar an dasa shi. Haka aka yi ta shagali, duk inda Fatima ta sa kafa Fauziya na biye da ita. A haka aka tashi shagalin, kowa yana son barka. Hayaniya ce ta kace me sai surutu ake yi ko ina saboda mutanen da ke cikin gidan. Ta kowanne ɓangare cike yake dankam da jama'a. Sashen 'yan matan amarya ne ya kace me da hayaniya. Kowace ta fiddo wayarta tana kallon hotuna da videos ɗin da aka yi a wajen, suna hira, suna dariya, yayin da Dija ma zuciyarta take baƙiƙirin, tana gefe a zaune tana cika tana batsewa. Da gudu ƙawarta ta zo gefenta ta dafa ta tana nuna mata bidiyo daidai inda Yarima ya kafe Fatima da idanuwa wajen har wani sulo yake tafiya. Ranke daɗe, kalli wani abu a wajen nan. Wannan ƙawar mijin naki yadda suke jifan juna da kallon soyayya, abin yana bani mamaki. A fusace Dija ma ta juyo ta kalli mai maganar wadda dama a cike take fam, ta ce ba soyayya suke yi ba. Amma zan nuna mata ta yi gangancin haɗa ido da inuwata. Sai na shayar da ita mamaki. Sannan sai ta zama baiwa a gare ni, mai hidima cikin gidana. Tana gama magana ta fice a fusace ta yi cikin gida, gurin ya tsit, kowa ya bi ta da kallo. Ɗakin Hajiya Babba ta shige, nan ta tarar da Fatima an sa ta aiki. Bayan ta tuɓa kaya sai mofin take yi tana haɗa zuba. Tana ana kyararta ta can ana haɗa mata da hantara. Ai Dija ma na yin tozali da Fatima ta yi kanta, wanda hakan ya daidai da shigowar Ummu ɗakin. Munafuka, kin gama karuwancin kin dawo asalinki na baiwa, wallahi duk abin da kike yi ina sana da ke. Na san cewa kin mallake shi ne yasa yake kula ki, amma ke ba ajinsa bace, yafi ƙarfin ki nesa ba kusa. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa wallahi. Rirriƙe ta ƙawar mahaifiyarta take yi tana faɗin, lafiya Dija, me ya faru haka? Me tsakaninki da 'yar aiki kuma? Daga gefe Hajiya Babba ta sakarwa Fatima rankwashi a tsakiyar kai, ta shiga dukanta ta ko'ina tana faɗin, munafukar Allah, kin zame mana ƙarfen ƙafa, kin zame mana bala'i, wallahi dole ki haɗa kayanki ki bar gidan nan yau ɗin nan ba sai an jima ba, shegiya annoba. A fusace Hajiya Zainab ta daka tsawa cikin ɗakin, me haka kuke yi? Tara mana mutane kuke so ku yi ko me? Ko so kuke yi ku fallasa wa duniya asirin da yake a rufe, kowa ya san me yake faruwa? Wani asiri wanda ya wuce ita ce sanadiyar mutuwar ɗana ɗaya tilo a duniya, sannan saboda cin amana aka ɗauko shegiya aka kawo ta cikin gidan nan, wai ita marainiyar Allah, bayan mun ji komai a gari cewa karuwanci ta fito yi. Wallahi sai ta bar gidan nan, ta bar mana zuri'ar mu yau ɗin nan ba sai an jima ba. Yarinya ta zame mana masifa, ta zame mana alaƙaƙai, wannan bala'i har ina. Kuka sosai Fatima ke yi yayin da hayaniya ta kace mai cikin ɗakin, wanda hakan ya sa jama'ar gidan suka yi ca a ɓangaren Hajiya Babba, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Wanda suka hayi maganar a sama suka shiga yi wa Fatima tofin alatsi ne, wayanda suka san komai kuwa sai dai suka kunshe bakinsu suna kallon sarautar Allah. Jin hayaniya ta yi yawa ya sa Yarima shigowa cikin gidan a guje yayo sashin Hajiya Babba. Yana shigowa ya tozali da Fatima tana famar rizga kuka. Bai ce komai ba, ya sa hannu ya ja ta yi waje da ita. A haukace Hajiya Babba ta soma surfa bala'i tana faɗin, kamar yadda kake son ganin ƙarshe na Kabiru, sai na ga ƙarshen ku a cikin gidan nan, na ga kai da tsintacciyar yarinyar, wallahi sai na ga bayan ku. Wallahi tallahi yau ɗin nan sai ta bar gidan nan tunda ba gidan ubanta ba ne. Gegiya alaƙaƙai ta zame mana masifa. Yadda take kumfar baki kawai Hajiya Zainab ke kallo, tana watsa mata wani irin kallo, da ƙyar ta buɗe baki cike da takaici ta ce, haba Hajiya, wannan wani irin abu ne kike yi haka kamar ƙaramar yarinya? Sai an shigo cikin gidan nan a ga da yaran cikin ki kike hayaniyan nan, ba wai da mace cikakkiya wadda ta amsa sunanta mace ba, a ce dan lalacewa da yar cikin ki kike wannan hayaniya saboda waccan haddasanar ta kunno bala'i sai ku hau kai ku zauna. To na rantse da Allah wannan rantsa-rantsen da kike yi na banza ne, domin babu abin da zai yiwu a cikin maganar da kike lasar alwashi a kai. Wannan yarinyar da kuka ɗauka rantsana kuka ɗora mata saboda ba ta da gata, ku ne masu gata, kuna ganin Allah ba zai saka mata akan cin zarafin da kuke mata ba? To wallahi Allah zai yi mata mummunan sakayya a kanku. Sannan ina mai gargaɗinki akan ki gaggauta canza tunaninki, idan ba haka ba zan shayar da ke ruwan mamaki.
Duk jama'ar da ke ɗakin shiru aka yi, tamkar an yi ruwa an ɗauke, sautin muryar Ummu kawai ke tashi a wajen. Takaicin maganganun Ummu ne ya lulluɓe Hajiya Babba, ta zaro idanu, ta zaburo ta tsaya a gabanta tana faɗin, "Akan Kabiru da wannan tsintacci yarinya kike son yi min rashin kunya, Zainabu? Kike so ki nuna min ban isa ba? Me kika isa ki yi a wajen nan? Ko ko ke ce kike da damar yanke hukunci akan baiwata kuma ku yangata?" Dariya kawai Hajiya Zainab ke yi tana tafa hannu tana kallon Hajiya Babba cikin ido, sannan ta nisa ta ce, "Zan nuna miki isata kuwa yanzu nan ba sai an jima ba. Domin Fatima baiwar ki ce kuma ku yanga ki ce kamar yadda kika faɗa, amma yau cikin bainar jama'a kowa zai shaida cewa na 'yanta ta zuwa cikakkiyar 'ya, sannan riƙonta kacokan zai dawo hannuna. Kuma ko kin ki ko kin so, dole ki bi umarnin da na yanke. Ƙarya kike yi Zainabu, wallahi baki isa ba, kin yi kaɗan." Bata ƙarasa magana ba, Yarima ya shigo ɗakin, fuskarsa babu walwala, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Mai martaba ya ce ku zo taron gaggawa, yana son ganin ku a fada yanzun nan." Yana gama faɗin haka ya ficewarsa, kowa ya bi shi da kallo yayin da Hajiya Zainab ta rufa masa baya cikin tsananin ɓacin ran abin da Hajiya Babba ta yi. Masu sauraro, bari mu kwana ana sai mu dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade